Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar Al-Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia na shirin gabatar da tayin da ya fi kowanne a tarihin ƙwallon ƙafa a duniya akan neman siyan ɗan wasa Mohamed Salah a kan kuɗi fan miliyan 215 domin gwada jarabtar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta siyar da ɗan wasan a karo na ƙarshe. Ƙalubalen shine za a rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta Saudi Pro League a ranar Alhamis. Duk da haka, ƙungiyar Al Ittihad na da lokaci mai yawa domin siyan ɗan wasan da ya fi kowanne shahara a ƙwallon ƙafar yankin Larabawa, in ji The Paper Sport. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ya amince ya yi watsi da samun sama da euro miliyan 100 a matsayin alawus na aminci ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG domin ya koma ƙungiyar, amma duk da haka ɗan wasan ya ƙi amincewa ya tsawaita kwantiraginsa, kamar yadda jaridar L'Equipe ta bayyana. A hukumance an kuma tabbatar ɗan wasa Tanguy Ndombele ya kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray a kan aro na tsawon kakar wasa guda daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. An bayyana euro miliyan 15 shine darajar kuɗin siyan ɗan wasan a lokacin bazara mai zuwa, in ji Galatasaray. Wani labari ya bayyana cewa koci Gareth Southgate zai bar matsayinsa na kocin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila bayan kammala gasar Euro. Cikakken mafarkin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila shine naɗa Pep Guardiola a matsayin kocin ƙasar Ingila, in ji Daily Mail Sport. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ta siyi ɗan wasa Davinson Sanchez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a kan euro miliyan 9.5. Ɗan wasan bayan zai sanya hannu kan kwantiragin shekaru 4 da ƙarin shekara ɗaya wanda ya kai euro miliyan 3.2 a shekara a matsayin albashi, in ji shafin yanar gizon ƙungiyar. A nan kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Rio Ferdinand ya yi magana a kan makomar ɗan wasa Jadon Sancho a ƙungiyar ta Manchester United. Ferdinand ya ce, hanyoyi biyu ne kawai kan warware wannan yanayin. Ba a rufe kasuwar canza wuri a ƙasar Saudi Arabia ba. Zai iya tafiya can ko kuma ya zauna a kan benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ko kuma daga ƙarshe ba zai ma dinga shiga cikin tawagar ƙungiyar ba har zuwa ƙarshen sauran kakar wasa mai zuwa, in ji Fabio K. A nan kuma an bayyana cewa jita-jita da ake ta faɗi a kan ɗan wasa David Alaba zuwa ƙungiyar Al Ittihad ta Saudi Arabia. An bayyana cewa babu damar Alaba ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko kuma David ya tafi ƙasar Saudi Arabia. Alaba yana son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, yana son birnin da club ɗin. Babu damar tafiyarsa kwata-kwata, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma ɗan wasa Jasper Lindstrom ya bayyana cewa ya ƙi amincewa ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a lokacin kasuwar siye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Ɗan wasan ya ce, Liverpool ta so ni. Ni mai sha'awar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ne, don haka komawa ta zai kasance abu ne mai matuƙar ban sha'awa. Ɗan wasan ya ƙara da cewa amma a yanzu a shekaruna ya kamata a ce ina buga wasan ƙwallon ƙafa na yau da kullum. Wannan dalilin yasa na ƙi amincewa na koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham bata aika wani tayi na siyan ɗan wasa Conor Gallagher a ranar ƙarshe ta rufe kasuwar bazara ba. Ƙungiyar ta samu jin sha'awar ɗan wasan amma ba ta da niyyar biyan kuɗi fan miliyan 40 duk da rahotannin. An bayyana cewa tattaunawar bata ci gaba ba saboda ƙungiyar ta Tottenham bata taɓa kusantar sayar da ɗan wasan tsakiyar ta Hot Jack ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ba. A wani furci da yi, ɗan wasa Ansu Fati ya bayyana cewa kafin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, na yi magana da kocin ƙungiyar De Zerbi, ya ce yana da cikakken ƙwarin gwiwa a gare ni kuma ya gaya mana abin da yake tunani game da ni. Wannan shine babban al'amari na. Shi babban mutum ne wanda ya rinjaye ni na zo ƙungiyar Brighton. Ansu Fati ya ƙara da cewa yadda yake gani na a matsayin ɗan wasa da kuma abin da zan iya ingantawa, hakan ya sa ya so ya ɗauke ni zuwa ƙungiyar ta Brighton, in ji ɗan wasa Ansu Fati. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi tunanin siyan ɗan wasa Jadon Sancho a wannan bazarar, amma sun damu da yanayin tunanin ɗan wasan da hazaƙarsa.
Don haka ne ma yasa suka siyi dan wasa Cole Palmer daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City maimakon shi, in ji jaridar Daily Mail Sport. A wani furici da ya yi dan wasa Sergio Ramos bayan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, Ramos ya ce, "Na zaɓi koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla akan kuɗi. Bai yi ma'ana ba na je Saudi Arabia ko Amurka na bar damar koma wannan kulab ɗin. Ina bayar da haƙuri ga dukkan mutanen Sevilla da suka ji fushi da jin haushi na a lokacin tafiyar da na yi. Yanzu na juyo sabon babi."
Sanin kanku ne, abubuwa da dama a wannan zamanin sun canza yanzu. Abubuwa da dama sun koma kan online. Kuna son sanin abubuwan da ke faruwa a doron duniya? Ko kuma kuna kasuwanci a intanet ne? Ko dai kuna son sada zumunta ne ta ɓangaren chatting a intanet? Idan kuna ɗaya daga cikin waɗannan, to kawai ku samar wa wayoyinku tabbaci tare da Kurna Data. Data ce wadda za ta biya muku dukkan bukatunku a koda yaushe ba tare da wani tangal-tangal ko kuma riƙewar network ba. Ku saya wa wayoyinku Kurna Data domin su ji daɗin biya muku bukatunku. Kamfanin Kurna Data ya ciri tutar samar da nagartacciyar data, domin kuwa idan kun sauke application ɗin Kurna Data a Play Store, a cikinsa akwai datar MTN mai afki, datar Airtel mai nagarta, bugu da ƙari akwai datar na mobile da kuma datar Glo mai ƙarko. Za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a lambobin wayar mu kamar haka: 08105085138, ko kuma a lambar waya 09072392797. Kasance ko da yaushe da Kurna Data domin ta magance muku saurin zuƙewar datar ku. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.